To wannan Annabi alaihi salatu wassalam kenan. Sai ya ce wala yus'alu shay'an illa a a'tahu. Ba a tambayar Annabi alaihi salatu wassalam wani abu da ɗai face Annabi ya ba da wannan abu, ko kuma ba a taɓa tambayar Annabi alaihi salatu wassalam wani abu ba face Annabi ya ba da wannan abu. In ka zo ka faɗi gaban manzon Allah ka ce, ya ma'aikin Allah, aljanna nake so, Annabi sai ce je ka, an baka, alaihi salatu wassalam. In ka zo ka ce, ya ma'aikin Allah, abu kaza nake so, Annabi sai ya ce an baka. Shi yasa ai a baya na an gabatar da wani hadisi na Anas wanda wannan bawan Allah ya zo ya ai an dai gane ai me ya ce shi wannan bawan Allah ai ya zo da rashin ɗa'a, amma ce ya murli fi malullahi lazi ya daka, ka bani wato dukiyar Allah wacce take hannunka. Fata bassama Annabi alaihi salatu wassalam sai ya murmushi. Annabi ya ce aje a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza. Kaga alaihi salatu wassalam ya bashi. To shi yasa ya ce ba a taɓa tambayar Annabi alaihi salatu wassalam wani abu ba face wannan abin ya ba da shi. A hadisin a Sayyidina Umar kuma, wani daga cikin wato bayan Allah ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, yana zuwa ya ce, ya ma'aikin Allah, na zo ne kai min kyauta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to kaga a yanzu babu wannan abin da za a baka, ma'ana babu kuɗi, babu kayan kuɗi, babu ba abin da za a baka, amma ka yi haƙuri, idan Allah subhanahu ta'ala ya kawo sai ka zo ka karɓa, za a baka. An gane ai. Sai da na Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, kar ka ɗora wa kanka wato nauyi na abin da baka da shi, ya ma'aikin Allah, a yanzu babu, kuma ka ɗora wa kanka nauyi akan cewar za ka bayar, ya ma'aikin Allah. Ai kawai sai na Umar kawai sai ya ga fuskar Annabi yananinta ya canza. Wannan sahabi ya kalli manzon Allah alayhi salatu wassalam, ya ga launin fuskar manzon Allah ya canza. Sai wannan bawan Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ka ciyar, ka bayar, da wannan aka san ka, alayhi salatu wassalam, wannan shine taken ka. Ai kawai Annabi sai fara'a, sai murmushi, kai sai wani irin haske daga haƙoran manzon Allah wawawal wawawal. Ai fuskar Annabi kawai sai ta saki. Ya ce, da wannan aka umarce ni in ta bayarwa. A wata ruwayar ma Annabi alaihi salatu wasalam cewa ya ka je wajen wane ko ka je guri kaza ka karɓa, ni idan na samu zan biya. Ka ji fa, kamar kai ne ka zo wajena misali ka ce kana buƙatar abu kaza, ni kuma wannan abun ba ni da shi kuma ban da kuɗinsa misali, amma sai in ce ina ake siyar da wannan abun, sai ka ce waje kaza ne, sai in ce ka je wajen wane ɗin ka ce in ji ni ya baka abu kaza, daman wanan ya san ni misali, ka ce ya baka na abu kaza na adadin yadda kake buƙata, ni idan na samu zan biya shi. Kaga wannan abin da za a kalla, na ɗora wa kaina nauyi. In so samu ne in ce ka yi haƙuri ba ni da shi, amma sai na ce ka je ka karɓa, in na samu zan bayar. To haka manzon Allah yake alayhi salatu wassalam. Wala yus'alu shay'an illa a abaku, ba a tambayar wani abu face manzon Allah ya ba da wannan abu. Kai ba a ma taɓa tambayar, saboda shi manzon Allah baya furta babu alayhi salatu wassalam. In ka ji Annabi ya furta kalmar la, to ta la ilaha illallah ce alaihi salatu wassalam. Amma Annabi ka zo karɓa abu, Annabi ya ce ba ni da shi, Annabi baya wannan. Ai shi taska ce wacce take mai girma alaihi salatu wassalam. To shi yasa ya ce wala yus'al shay'an illa a abahu, ba a tambayar Annabi alaihi salatu wassalam wani abu face Annabi ya ba da wannan abun. Wala yuwajihu ahadan bima yakrahu. Annabi alaihi salatu wassalam baya zuwarwa wani mutum ɗaya da abin da wannan yake ƙi, ko kuma Annabi bai taɓa zuwarwa wani ɗaya mutum ɗaya da abin da yake ƙi ba. Misali, ka san wane baya son abu kaza, kai kuma ka je mar da wannan abun da baya so. Misali, kamar yadda za ka ga mu Hausawa ko kuma ma wato society, misali, za ka ga ana sa mutum nickname, kamar sunan banza a Hausa. Ka san wannan wane baya son wannan sunan, amma sai ka ambace shi da wannan sunan, ka san kuma baya so. To Annabi da ɗai bai taɓa zuwa wani da abin da baya so ba. Duk abin da kake so, Annabi zai zo ma da wannan abin, amma fa idan abin bai saɓa wa Allah ba, alaihi salatu wassalam. To haka manzon Allah yake, alaihi salatu wassalam. To shi yasa ya ce wai basidu kullu ahadin min ashabihi. Annabi alaihi salatu wassalam yana sakin fuska ga dukkanin sahabbansa, alaihi salatu wassalam. Ka san shi manzon Allah baya ɗaura fuska, Annabi baya fushi, baya wato ka zo ka tarar da Annabi alaihi salatu wassalam, ka zo wajensa ka tarar ba sakin fuska, ba ainihin wal, Annabi baya wannan. Annabi yana sakin fuska ga sahabbansa, yana wato faran-faran da sahabbansa, har ta ya zunnu annahu a azu alaihi min jami'i ashabihi, kai har sai sahabi ya zaci shine mafi girma, mafi daraja a gurin Annabi alaihi salatu wasalam daga sauran sahabbai, saboda iya mu'amalar manzon Allah alaihi salatu wasalam. Idan Annabi yana tare da Sayyidina Abubakar, wallahi kai Sayyidina Abubakar sai ya ji cewa duk sahabban Annabi gab ba mai girma da daraja da muƙaminsa. Kuma yanzu da za a dinga gaya ma girman Abubakar da darajar Abubakar a wajen Annabi, cewa za ka yi shine afdalu. Idan aka da ana gaya ma girman Abubakar da martabar Abubakar da darajar Abubakar, cewa za ka yi shine a'ala. Haka in ana gaya ma girman Usman, cewa za ka yi wannan ya fi kowa ma a wajen Annabi. In ku ana gaya ma wane ne Aliyu a wajen manzon Allah, cewa za ka yi daman to daga Aliyu ma an rufe ƙofa, ba wani mai girma kamar sa. In aka da ana gaya ma girman Salmanul Farisi, cewa za ka yi to ai kuma Salmanu ma ya shafa kowa a wajen manzon Allah. In aka na gaya ma girman Abu Zarril Gifari, cewa za ka yi to ai wannan shine mafi ƙololuwa. In ana gaya ma girman Anas, cewa za ka yi to daman wannan ma ai ya mafi kowa a wajen Annabi. In ana gaya ma girman wato Okashatu ibn Musinu, cewa za ka yi to ai daga Okashatu ba wani mai girma a wajen Annabi. Saboda me? Saboda iya mu'amalar manzon Allah, saboda yadda Annabi yake zamantakewa da su. Annabi idan yana mu'amala da sahabi, wallahi sahabin sai ya zaci ya fi kowa girma da daraja, saboda iya mu'amalar manzon Allah. Shi yasa kai ma idan aka ce yau kana jagorantar wasu mutane, ko kuma a'a kai mutum ne wanda kake mu'amala da mutane, to kai mu'amala da kowa kyakkyawar mu'amala, ta yadda duk wanda ya mu'amala da kai zai samu nutsuwa a zuciyarsa, kuma sannan zai zamana cewar yana da kyakkyawan zato a kanka. To shi yasa